Ya sun tabbata ga Allah mai kowa da komai, wanda cikin baiwarsa da ni'imarsa da gamakatar ɗinsa ya sake nuna mana wannan lokaci da muka saba zama da tunatar da kawunan mu a cikin wannan littafi na Asabar Dani fi Taqribul Ma'ani, sharhi na littafin Risala ta Muhammad ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Idan ba a manta ba, muna nan dai a cikin babin aikin hajji. Kuma mun kai shafi na 447. Muna cikinsa. Za mu tashi daidai gaban magana wasifatun tamattu. Mun ga wurin? Malam ya ce wasifatun tamattu'i, siffa na aikin hajjin tamattu'i. Ya gama magana akan ifradi ko? Yanzu sai fara mana magana akan tamattu'i. Dama niyoyin aikin hajji guda uku: ifradi da tamattu'i da kirani. To yanzu ya gama magana kan ifradi, ya ɗauko mana magana akan tamattu'i. Shine ya ce wasifatu tamattu'i an yuhrima bi umratin thumma yahilla min hafi ashhur al-hajj. Shine siffar tamattu'i, shine mutum ya harama da umra, sannan sai ya tahalluli, ma'ana ya umra, ya sauke ibadar shi ta umra, ya yi tawafi, ya yi sa'ayi, ya je ya aski fi ashhurul hajji, a cikin watannin aikin hajji. Waɗanne ne watannin aikin hajji? Su ne watanni guda uku: Shawwal, Zulƙida da kwana 10 farko na watan Zulhajji. Idan mutum ya ɗauki harama da umra a waɗannan kwanaki, sai ya tahalluli, ya gama umarar shi, ya cire ihraminsa, ya sa kayan gida, yana nan zaune a Makka har ranar lokacin da za a fita aikin hajji, yau tarwiya, to sai ya harama kuma da aikin hajji daga gidansa ko daga masaukinsa, sai ya tafi ya fara ibadar aikin hajji ranar 8 ga wata. Wanda yi wannan shi ake cewa mai tamattu. Tun daga farkon watan Shawwal ya umra, sai ya zaman shi a Makka, yana nan har lokacin aikin hajji, sai ya harama da aikin hajji. To mai tamattu kenan. Daga wannan 1 ga watan Shawwal, daren Shawwal, har zuwa daren 9 ga wata, har zuwa ranar Arfa. Dan mutum yana iya zuwa late ko ya umra, amma in ya zuwa irin wannan lokacin ya kuri, irin 8 ga wata, 9 ga wata, to ya kira ni kawai ya haɗa su. Da ya gama umra ba buƙatar ya koma ya je cire haramin sai ya sa kayan gida. A kawai sai ya ɗauko haramin aikin umra, sannan ya haɗa da niyyar aikin hajji, sai ya ci gaba. Amma in akwai ɗan tazara, kwana 1 ne, 2, kwana 3, yana iya cire ihraminsa ya zaman shi har zuwa lokacin da za a fita, wato yawon tarwiya, a fara aikin hajji, sai ɗauki harama da aikin hajji. Da haka wanda ya yi umra a waɗannan lokuta, ya ajiye umrarsa, ya tahalluli zuwa ran da zai fita aikin hajji, shi ake cewa mai tamattu. Shi ne siffar tamattu. Min amihi, amma a wannan shekarar, ba wai a bana kai umra a watan Shawwal ko a watan Zulqa'da, sai kuma ka bari sai baɗi ka ɗauki harama da aikin hajji. A baka zama mai tamattu ba. A shekarar a the same year ka ɗauki umra ka aji, sannan ka ɗauki aikin hajji. Sannan kuma sharaɗi na biyu, qabla ruju'i ila ubihi, kafin ka koma garin, kafin ka koma yankin da ka fito. Idan ka yi umra a watan Shawwal sai ka dawo Najeriya, idan ka tashi komawa sai ka sake yin umra sannan ka ɗauki aikin hajji. Amma in ka dawo ka ce to ai a watan Zulqa'da, ai a watan Zulqida, a wannan watan ne aikin ne umara, na dawo Najeriya, bari in koma kawai in ɗauki harama da aikin hajji. A bai yi ba, baka zama mai tamattu'i ba, sai dai ka zama mai ifradi. Kun fahimta? Sharaɗin farko ya zama a cikin watannin aikin hajji kai harama da umra. Sharaɗi na biyu ya zama ka koma garin ku kaje ka dawo ba. Sharaɗi na uku ya zama a wannan shekara. Aw ila misli ufuqi, ko kuma ba Najeriya ka dawo ba, amma ka tafi wani yanki wanda ya kai a ce ka koma yankin. Kamar da ka gama umara sai ka wuce Dubai. Ka gama yan kwanakin ka sai ka koma. To har yanzu kai baka zama mai tamattu'i ba, domin ka riga ka bar yankin garin Makka. Malam ya ce au ila mithli ufuqihi fil bu'di, ko zuwa ga kwatankwacin nisan tazarar yankin da ya fito ko garin ku da ka fito a wajen nisa. Wali hadha an yuhrima min Makkata in kana biha. Dan haka mai tamattu'i idan dai ya ɗauki umra a cikin watannin aikin hajji ya tahalluli, to don haka zai ɗauki harama aikin hajji daga garin Makka in kana biha, idan yana cikin garin Makka. Wala yuhrimu min man arada an ya'tamira hatta yakhruja ila al-hilal. Amma wanda ke zaune a cikin Makka shi kuma bai iya ɗaukar harama da umra sai ya fita Hindu. Kana zaune a Makka tun watan Sha'ban, kai Ramadan a Makka, aka zo watan Zulqa'ida, aka zo watan Shawwal, Zulqa'ida kana na a Makka. To yanzu kana son kuma ka yi tamattu, da kana son ka je ka ɗauko umra, sannan ka zo ka tahalluli, ka jira 8 ga wata ka fita aikin hajji. Amma ga ka a garin Makka, watan Shawwal ya kama, to nan ba za ka ɗauki haramar umra daga cikin garin Makka ba sai ka fita Hillu, sai ka je kamar Masjidu Aisha, ka je can ka ɗauko harama da umra, ka sake dawowa cikin garin Makka ka yi umra, sannan ka yi tahalluli, sai ka yi zaman ka, sai ka jira ran da za ka fita aikin hajji kuma. To ka zama mai tamattu. Shine malami mana ishara akan wannan. Shine ce wala yuhrimu min man arada an ya'tamira hatta yakhruja ila al, wanda ba zai yi harama ba, wanda ke zaune a garin Makka ba zai harama da umra ba har sai ya koma Hillu, sannan ya ɗauko niyyar umra. Wannan ya gama magana akan siffar ne, siffar tamattu. Sai ya shiga bayani akan kirani. Akan kirani. Hillu ne, yana waje ne Hillu, an fita harami, an tsallake, an fita daidai iya huɗu haramin Makka. Daga can ake zuwa sai a ɗauko harama da umra sai a ɗauko. Da haka malam sai ya ce wa sifatul qiran, siffa ta qirani shine mutum ya haɗa niyya, ya haɗa aikin hajji da umra a cikin niyya ɗaya, a cikin harama ɗaya. Shine an yi riba bi hajjatin wa umratin ma'a, shine mutum ya ɗauki harama da aikin hajji da umra tare. Wa yabda'u bil umrati, amma zai fara yin umra fi niyyatihi, a cikin niyyarsa. Wa idza ardafa al hajja, idan ya kwama da aikin hajji a cikin niyyar shi, alal umrati, akan wata umara da ya ɗauka, qabla an ya dufa, kafin ya je ya tawafi, wa yarka'a, yayi raka'o'in da ake yi bayan an gama tawafi, fa huwa qarin, to wannan shine mai kirani, shine mai kirani. Mun fahimta?
Walaysa ala ahli Makkata hadi, babu hadaya akan waɗanda suke garin Makka idan sun yi tamattu'i ko sun yi kirani, fi tamattu'in wala kirani, babu hadaya a kansu mazauna garin Makka. Wa man halla min umrati qabla ashhuril Hajj thumma hajja min amihi falaysa bi mutamatti. Wa man halla min umrati, wanda ya tahalluli na umrarsa, ya gama umra qabla ashhuril Hajj, kafin a shiga watannin aikin hajji, ma'ana ya je da azumi sai ya umra, ya aski, ya cire tufafin, sai sa kayan shi. Kaga watan Ramadan ba a shiga watannin aikin hajji ba, to shi ba mai tamattu'i ba ne. Don mahajja min amihi, sai kuma ya ci gaba da zaman shi har lokacin aikin hajji, sai harama da aikin hajji, ya je aikin hajji. To wannan bai zama mai tamattu'i ba, sai dai zama mai ifradi. Mun fahimta? To daidai nan malam ya tsaya da batun maganar tamattu'i da kirani, zai shiga maganar waɗanda suka yi farauta cikin harami, cikin harama. To ko ba su shirki. Malam mai sharhi ya ce wa sifatu tamattu'i an yuhrima bi umrati, siffa ta tamattu'i shine mutum ya harama da umra awwalan, a farko, thumma yahilla min hamin ashhuril Hajj, sai kuma yi tahalluli a cikin watannin aikin hajji. Ya ɗauki harama da umra, ya tahalluli a cikin aikin hajji, a cikin watannin aikin hajji. Malam ya ce wala yushtaratu iqa'u
Jami'uha fi ashhuril Hajj. Ba a sharɗanta dukkan umra, duk ayyukan umran ya zama kayi su a cikin watannin aikin hajji ba. Bal walau ahrama biha fi Ramadan, da mutum zai yi harama da umra a cikin watan Ramadan, kaga ba cikin watannin aikin hajji ba ne ko? To amma bai kammala umrar shi ba sai a daren Shawwal, shine wa akmala fi lailati Shawwal. Daren da aka ga wata Shawwal sai ya kammala umrar shi a wannan daren, kaga ya shigo ne watannin aikin hajji. To in yi wannan ya tahalluli, to kana mutamatti'an, ya zama mai aikin hajji na tamattu'i, ya samu wannan falalar. In kana ma auqa'ahu fi ashhuril hajji rukunan, amma sai idan abin da ya aukar da shi a cikin watan Shawwal din, daren Shawwal, sai in rukuni ne na aikin umra. Amma in ba rukuni ba ne, to bai samu wannan falalar ba. Amma in ya zanto rukuni ne na umaran ya rage har zuwa wannan dare na Shawwal, ya zama mai tamattu'i. Mun fahimta? Misali, mutum ne ya tafi daga nan, ya tafi ya ɗauki harama da umra a kwanaki 10n ƙarshe na me? Na watan Ramadan. Ya ɗauko harama da umra, ga shi da haraminsa, yana ta labbaik Allahumma labbaik, zai je Maka ya umra, sai motarsa ta lalace, bai samu ƙarasawa ya kammala umrar shi ba, amma ga shi cikin harami. Sai ya iso ana ran 29 ga wata, yana isowa 29 ya je yi umra. Ya fara umrar shi, ya yi ɗawafi, kafin ya sa'ayi watan Ramadan ya fita, watan Shawwal an ga wata. Mun fahimta? Kaga ya faro umra a me? A Ramadan. Ya ƙare ta a me? Menene ya rage cikin rukunnan umra? Sa'ayi. To sai ya gama shi bayan an ga watan Shawwal. In ya tahalluli, Ya zaman shi a Makka ya zama mai tamattu'i. Ranar 8 ga wata kawai sai ya ɗauki harama da aikin hajji. Duk wannan watan Shawwal zai share shi yana garin Makka, yayi Zulqa'ida a garin Makka, ya goma farko ran 8 ga wata sai ya ɗauki harama, yana nan a mai tamattu'i. Amma umrar ya fara ta a Ramadan, ya ƙare ta a Shawwal. Mun fahimta? Da malam ya ce abin da ya rage a cikin umran ya zama rukuni ne. To sai wani abin ya rage a cikin umrar wanda ba rukuni ba. Dan shi a Malikiya akwai bambanci tsakanin rukuni da wajibi. Kaga yin aski yana cikin wajiban umra, amma ba rukuni ba ne. To idan ya rage, yayi dawafi, yayi sa'ayi, abin da ya rage mishi ya aski. Bai sami mai aski ba ya fita. Yana ta neman inda zai mai aski bai samu ba, amma fa ya gama umarar shi. Aski kawai ya rage. Bai samu mai aski ba sai da aka ga watan Shawwal. Sannan aka yi mai aski. Yanzu me ya rage a cikin umarar shi? Aski. Ya faru a ina? A watan Shawwal. Watan Shawwal kuma yana cikin watannin aikin hajji. To tunda ba rukuni ba ne cikin rukunnan umra, bai zama mai tamattu'i ba. Mun fahimta? Ko bai je ya sha Zamzam ba, sai adda aka ga watan Shawwal sannan ya je ya sha Zamzam. Kaga wannan ba cikin wajiban rukunin umra yake ba. Wannan bai zama mai tamattu'i ba. Amma da abin da ya rage mishi rukuni ne, ya yi shi a daren Shawwal, ya zama mai tamattu'i, zai ci gaba da zamansa ran 8 ga wata sai ya tashi kawai da aikin hajji. Mun fahimci abin da malam ke so ya gaya mana? To mu koma kan larabcin. Shine malam ya ce wala yushtaratu iqa'u jami'uha fi ashhuril Hajj. Ba sharɗanta maka sai ka kammala umrar gaba ɗayanta a cikin wato watannin aikin hajji ba, bal walau ahrama biha fi Ramadan, da mutum zai ɗauki harama da umra a cikin watan Ramadan, wa akmalaha fi lailati Shawwal, ya kammala ta a cikin watan Shawwal, kana mutamatti'an, wannan ya zama mai tamattu'i. In kana ma auqa'ahu fi ashhuril Hajj rukunan, idan abin da ya aukar da shi cikin watan Shawwal din rukuni ne cikin rukunan umra, walau lam yabqi alaihi illa al-halqu, da ba abin da ya rage mishi sai aski, wa auqa'ahu fi ashhuril Hajj, sai askin a cikin watannin aikin hajji, a daren Shawwal ya samu mai aski, wannan la yakunu mutamatti'an, bai zama mai tamattu'i ba. Ya fito fili ko? Sai malam ya ce thumma yahujja min amihi, sannan idan yayi umra a cikin watannin aikin hajji, sai kuma yi aikin hajjin a cikin wannan shekarar tashi. Li'annahuma in lam yakuna fi amin wahid, dan in ba su kasance a cikin shekara guda ba, lam yahsul tamattu, nan ma tamattu'i bai faru ba. Kama annahu la yakuna mutamatti'an idza raja'a ba'da umratihi fi ashhuril Hajj, kamar yadda yake kasancewa bai zama mai tamattu'i ba idan yayi umra a cikin watannin aikin hajji, ya zo a cikin Shawwal ko a Zulqida yayi aikin hajji, sannan sai ya koma garinsu a cikin wannan watannin na aikin hajji, wa qabla ihramihi bil hajji, kafin ya ɗauki harama da aikin hajji ya koma ila baladihi zuwa garinsa, to wannan shi ma bai zama mai tamattu'i ba. Fattamattu, shi abin da ake ce ma tamattu'i, sadiqun fi suratin ma, yana tabbatuwa ne ya gaskatu a wata siffa musamman, wata siffa ta musamman. Wannan sura ita ce idza faraga min al-umrati fi ashhuril Hajj, idan ya kammala umrar shi a cikin watannin aikin hajji, wa ahrama bil hajji qabla ruju'ihi, ya ɗauki ihrami, ya ɗauki harama da aikin hajji kafin ya koma ila baladihi zuwa garinsa, wannan shine wanda yake da tamattu'i. Wa ilaihi yushiru qaulul musannif, shine maganar mai littafin take faɗa, yake nuni da shi, ya ce qabla ruju'i ila ufuqi, kafin ya koma zuwa ga nahiyar shi, zuwa ga continent ɗinsa.
Bidammil fa wa sukuniha, akan ce ufuq, akan ce ufuq. Ufuqihi, ko ai mata sukun ko ai mata damma. Aw ila mithl ufuqihi, ko kuma ya koma zuwa fil bu'di, ya koma zuwa ga wani sashe ko wani gari wanda ya tazar yankinsa ko garinsu. Zahiru, malai ya ce zahirin wannan magana, law kana min ahli Hijaz wa huwa al-mashhur, ko da mutumin yana cikin mutanen Hijaz, cikin garuruwan da ke ɗamfare da Makka. Mun fahimta? Da yana cikin waɗannan garuruwan ya zo ya umra, sai kuma ya koma garinsu. Shi ma wannan hukuncin ya shafe shi, bai zama mai tamattu'i ba. Wa huwa al-mashhuru, shine zance mafi shahara. Khilafan ibn al-Mawaz, ma sabanin Ibn al-Mawaz al-qa'il bi adami suqut ad-dam amman uhi bil Hijaz, wanda shi yana ganin wanda ma yake zaune a yankin Hijaz, to wancan hukunci na faɗuwar jini bai shafe shi ba, ya shafi mutanen garin Makka ne. Illa bil audati ila nafsi ufuqihi, dan haka sai in ya koma zuwa ga yankinsa, ainihin sashensa ko yankinsa, la ila mislihi, ba ya koma zuwa ga kwatankwacinsa ba. Illa an ya kharuja an ardil Hijaz bil kulliya, sai dai in ya fita daga yankin Hijaz gaba ɗaya. In ya fita daga yankin Hijaz gaba ɗaya, to kaga ya koma misli ufuqihi kenan. Wali hadha, bisa ga wannan, allamu lil ibahati wal isharati, dan halacci da kuma ishara, a'idatun alal muhrim bil umrati. Wannan wali hadha din tana komawa ne zuwa ga wanda yayi harama da umra fi ashhurul hajji, a cikin watannin aikin hajji, addalu alaihi siyaq, wanda zancen shi, wato siyaƙin zancen yake nuni zuwa gare shi, wanda yayi harama da umra a cikin watannin aikin hajji shi ake magana akan shi. Wa yubahu lil muhrimi idha halla min umratihi, ya halatta ga mai harama da umra idan ya tahalluli daga umrarsa, to an yuhrima min Makkata in kana biha, ya ɗauki harama da aikin hajji idan ya kasance yana cikin garin Makka. Ya ɗauki harama da aikin hajji a cikin garin Makka a masaukinsa in yana cikin garin. Sai dai wa yustahabbu an yakuna ihramuhu min babil masjid. Mustahabi ne in zai ɗauki harama da aikin hajji daga garin Makka, to ya je ya ɗauki haramar daga ƙofar masallacin harami. Yana iya ɗauka daga cikin gidan shi ya fito kawai labbaik Allahumma labbaik. A in so samu ne ya je masallacin Makka, sai raka'a biyun nan da ake ta ɗauka harama, sai ya fara labbaik Allahumma, daga nan sai ya kama hanyar Mina. Mun fahimta? Malam ya ce wala yuhrimu minha, ba zai yi harama daga Makka ba, ai min Makkata, man arada an ya atamira hatta ya khuruja ila al-hil. Wanda ya nufin ya ɗauki harama da umra amma yana cikin garin Makka, to ba zai iya ɗauka harama da umran nan ba har sai ya fita zuwa Hillu. Li anna min shurutil umra, yana daga cikin sharuɗan umra, an yajma'a fiha bainal hill wal haram, sai ka haɗa tsakanin hillu da haram. Ka shigo daga hillu ka zo harami, sharɗi ne na umra wannan. Amma aikin hajji, in dai har ka yi umra a cikin watannin aikin hajji kana zaune a Makka, to za ka ɗauki harama da aikin hajji daga cikin garin Makka. Amma ita umra sai ka koma hillu. Mun fahimta? Sai malam ya ce wa sifatul qiran, siffa ta kirani kuma, an yuhrima bi hajjin wa umratin ma'an. Mahajjaci ya ɗauki harama da aikin hajji da umra tare a cikin niyya ɗaya. Wa yabda'u bil umrati, amma zai fara sauke umra kafin aikin hajji.
Wa yabda'u bil umrati fi niyyatihi, zai fara da umra a cikin niyyarsa. Wa idza ardafa al hajj, idan ya fara da niyyar umra sannan kuma daga baya sai ya ga kai bari yayi kirani, sai ya goya bayan niyyar aikin haji alal umrati, akan wannan umra da ya ɗauko, sharadi qabla an ya dufa, kafin ya fara dawafi, wayar ka'a har yayi raka'o'in da ake a maqamin Ibrahim. To in ya gwama niyyar aikin haji a cikin niyyar umrarsa kafin ya dawafi yayi raka'o'i da ake yi guda biyu bayan dawafi, wa huwa qarin, wannan shine cikakken wanda ya kirani, shine mai kirani. Dan mutum na iya ɗauko umra zalla, sai da ya taho sai ga kai time ɗin ma ya ƙure, idan me ma zan yi tamattu'in, ba time, mun zo a ƙuri, to in haɗa mana kawai in yi kirani. Mun fahimta? To yana da wannan damar matakar bai riga ya yi ɗawafi ba, tunda kaga yana ɗauko niyyar tun daga Juhfa ko kuma tun daga ya sunan wurin mutanen Madina, Zulhulaifa. Ya ɗauko daga Zulhulaifa kilomita 400, jirgin su ya sauka suka wuce Madina. Ranar 7 ga wata ya baro Madina ya ɗauko harama da umra, ko ranar 6 ga wata. Sai yanzu kaga za su kwashe daren 6 ga wata ana tafiya, za a zo Makka, sannan a zo cikin cinkoso, a zo a fara umra. Kafin ya zo Makka ya je a bashi masauki, a gama wannan ɗawainiyar, a rarraba musu ɗakuna, a gama kaza, ya ci abinci, ya ta kama hanya zai je umra. Sai ga 17 ga wata. Mun fahimta? Yanzu gobe 18 za a fita me? Gobe 8 ga wata za a fita me? Za a fita aikin hajji. Shi kuma yanzu gashi ya zo 17 zai yi umra. To in ya je ya cire ya yi tamattu'i, akwai time ɗin? 7 ga wata, ba 17 ba. 7 ga wata. Kaga ba time ko? To ya ɗauko da umrar tamattu'i, amma aka yi ta walagigiwa kafin a zo, kafin a samu masauki, kafin kaza, kafin kaza. Tun ran 15 ga wata suke ta walagigiwa. 15 ga wata, tun ran 5 ga wata. Bai zo ya sauke umra ba har gashi 7 ga wata. To yana da damar ya mai da niyyarsa ta zama ta mai kirani, matuƙar bai riga ya yi ɗawafi ba. Mun fahimta? Yana zuwa ya zo yana ɗawafi sai ya tuna ka, to ai gobe ma za a fita, to me ma sai na cire harmi na, bari in yi kirani kawai. To sai ya gwama niyyar, matuƙar bai riga ya kammala ɗawafi ba. Shine abin da malam yake so ya nuna mana. Saboda haka yana da dama matuƙar bai riga ya yi ɗawafi ba, qabla an ya dufa wa yarka'a, matuƙar bai riga ya yi ɗawafi ba, bai kuma gama sallolin nan guda biyu, raka'o'in nan guda biyu ba, fa huwa qarinun. To wannan shi ake cewa mai kirani. Zahiru kalamihi, malai ya ce zahirin zancen mai risala, annahu la yurdafu fi dawafi, yana ganin cewa ba a gwama niyyar aikin hajji fi dawafi, a cikin dawafi. Yasa ya ce qabla an yadufa, kafin ya dawafi. Wal mashhur, malam ya ce abin da yafi shahara, jawazuhu, halaccin yin kirani a cikin dawafi. Mun fahimta? Halaccinsa, wa yasihu ba'da kamalihi, kai ya ma inganta mutum ya niyyar kirani bayan ya gama dawafi, amma da sharadi bai riga ya yi sallolin na raka'a biyu ba, to kiranin shi ya inganta. Wannan shine zance mafi shahara. Shi a wajen mai risala kan kai dawafi kana iya ka fara dawafin umra, kana iya haɗa niyyar kirani.
Amma a wajen mai sharhi ya ce a'a, ya halatta ko da bayan ka gama ɗawafi ne, to kai haɗa niyyarka da umrar da aikin hajji ka zama mai kirani, wannan ya halatta, babu laifi. Wa qabla ruku, kafin mutum ya raka'o'i guda biyu da ake yi bayan ɗawafi. Lakinnahu makaruhun, sai dai in kai hakan kayi makaruhi. Fa in raka'a fatal irdafu, amma in har ka riga ka gama raka'o'in nan guda biyu na maqami Ibrahim, kayi ɗawafi, kayi raka'a biyu, to fatal irdaf, wannan gwama niyya ɗin na kirani ya kubuce maka. Sai dai kai umarka, ka je ka cire kayanka bayan awa 2 ko 3, ko bayan an ɗan kwanta, gobe kuma sai a tashi da niyyar aikin hajji. Ka zama mai tamattu'i mai gajeren zango. Mun fahimta? Fa in raka'a fatal irdafu wa fa in ardafa, in kuma mutum ya gwama niyyar irani bayan yayi raka'o'in nan guda biyu, ba'da sa'ayi, bayan ma ya gama sa'ayi, lam yakun qarinan ittifaqan, wannan bai zama ma mai kirani ba gaba ɗaya. Walaysa ala ahli makkata, malam ya ce babu akan mazauna garin Makka, taqaddama innahumul hadiruna biha aw bi dhiduwa. Can baya mun yi bayanin suwaye ahlu Makka, su ne waɗanda suke halarce, mazauna garin Makka ko waɗanda ke zaune a Ziduwa, wani yanki kusa da garin Makka wanda yanzu duk ya haɗe da garin Makka, inda Manzo sallam ya da zango kafin ya ƙaraso cikin garin Makka lokacin da ya zo fatahu Makka. To wannan wurin Ziduwa shi ma yana ciki. In kana wurin to babu hadaya akan ka in ka yi tamattu'i. Waqtu fi'lun nisukaini, a lokacin yin waɗannan ibadu guda biyu shine umra da kuma aikin haji, babu akan mazaunin garin Makka hadiyun, babu hadaya akan shi. Fit tamattu'i, wajen tamattu'i, ittifaqan, wannan ittifaqin malamai, an yi ittifaqi mutumin da ke garin Makka da wanda ke Ziɗuwa ya umara, ya harama da aikin hajji, kuma ya je aikin hajjinsa ya tamattu'i, to babu hadaya a kan shi. Wala fi kirani, haka nan mutumin da ke garin Makka shi ma ya kirani, ya haɗa umara da aikin hajji a niyya ɗaya, shi ma babu hadaya akan shi alal mashhur, a zance mafi shahara. Ya san ala tamattu, ya sai akan tamattu'i. Wa aujabahu Ibn al-Majishun, amma Ibn al-Majishun ya ce a'a, idan kirani ne kam to nan wajibi ne yayi hadaya. Wa ikhtarahu al-Lukhami, Imam al-Lukhami ya zaɓi wannan zancen na Majishun shi ma. Amma al mashahur a kirani da tamattu'i ga mazaunin Makka babu hadaya a kan shi. Malam ya ce wa man halla min umratihi qabla ashhuril Hajj, wanda ya tahalluli daga umrarsa kafin watannin aikin hajji, thumma hajja min amihi, sai kuma yi aikin hajji a wannan shekarar tasa, falaysa bi mutamatti'in, wannan ba sunan shi mai tamattu'i ba. Shine muka ce kamar ya je da a watan Ramadan, sai ya umrar shi a watan Ramadan, ya gama umrar shi, ya askin shi a watan Ramadan, ya zauna ya ce to shi kam ya zo sai bayan aikin hajji. Masu tawali ko sai ya zaman shi sai bayan aikin hajji. To yana nan zaune har lokacin aikin hajji, ya harama da aikin hajji ya tafi. Wannan bai zama mai tamattu'i ba, saboda umarar shi ba a cikin watannin hajji ya yi ta ba, a Ramadan ya yi ta. Mun fahimta? Ba mai tamattu'i ba ne, sai dai ya zama mai ifradi. Malai ce walau ta'akhkhara alaquhu ila ashhuril hajji, Ko da ya jinkirta yin aski har sai a cikin watannin aikin hajji ya askin, to tunda ba rukunin umra ba ne, bai zama mai tamattu'i ba. Wa man asaba, yanzu za mu shiga, ya gama bayani akan kirani da tamattu'i. Mun fahimta? Mun ji niyoyin aikin hajji guda uku: yin ifradi, kai niyyar aikin hajji shi kaɗai; yin tamattu'i, ka ɗauko niyyar umra ita kaɗai, ka zo Makka ka gama umrarka, kai zamanka. Ranar da za a fita aikin hajji kuma daga gidanka a nan Makka sai ka ɗauki harma da aikin hajji sai ka tafi, ka zama mai tamattu'i. Mai kirani shine tun da zai ɗauko harma umra ya haɗo da niyyar aikin hajji, shine mai kirani. Waɗannan niyoyin guda uku duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da su. Shi dai yayi ifradi, ya sa sahabbansa sun yi tamattu'i, waɗanda suka zo daga ƙarshe sa su yi kirani. Don haka da aikin shi da umarnin shi duka sun zama ibada, sallallahu alaihi wasallam. Akwai mai tambaya kan wannan gabar kafin mu wuce? Dan za a shiga wani ɓangaren ne kuma daban. Mun fahimta? Ai, to mu tahi. Amin, amin. Sai malam ya ce mu koma cikin matanin. Wa man asaba saidan, wanda ya kashe farauta, fa alaihi jaza'un mithlu ma qatala minan na'am, zai ba da sakamakon kwatankwacin abin da ya kashe na daga cikin dabbobin ni'ima. Ya hukumu bihi zawa adilin, adilai daga cikin mutane za a samu ma'abota adalci, su ne za su yi mai hukuncin ga dabbar da ya kamata ya biya bashi da ita. Min fuqaha'il muslimina, daga cikin malaman musulmi. Wa mahalluhu Minan, inda zai je yankan wannan farauta da yayi a Mina zai je yayi. In wa qafa bihi bi Arfata, idan dabbar da zai yi fansar da ita ya tsaya da ita a Arfa. Wa illa, in ko bai tsaya da ita a Arfa ba, to ba lalle ne sai ya je Mina ba. Wa Makkata, a garin Makka ma sai ya yanka rabawa bayan Allah nama. Wa yadkhulu bihi min al-hilli, amma dabbar zai je ya shigo da ita daga hillu. Mun fahimta? Malam ya ce walahu an yaktara zalika, ya samu ya zaɓi yin wannan, shine a yi mai hukunci, ya kashe barewa a ce to yanka rago. Mun fahimta? Sai ya yanka rago, ya samu ya wannan zaɓin. Ya samu kuma ya zaɓi na biyu, au kaffaratan, ko kuma yayi kaffara. Ta wace hanya? Shine ta'ama masakin, ya ciyar da miskinai. Aw yanzur ila qimati saidi ta'aman, shine an yanzura ila qimati saidi ta'aman, sai a duba ƙimar, masu hukuncin su duba ƙimar dabbar da ya kashe. Yace to wannan ɗan abin nan ɗin da ya kashe, zoman nan muna ganin zai yi loka 3, to sai ya ba da loka 3. A wannan barewa ya kashe, wannan ya dai buhun shinkafa. Suwa za su yi? Zawa adili, masu adalci daga cikin fuqaha'ul muslimina, su za su yi awon su ce to ga daidai abincin da zai ba da a madadin farautar da ya yi. Fa ya tasaddaqu bihi, sai ya bayar da sadakar shi. Aw adala zalika siyaman, ko kuma daidai kwatankwacin abin da zai ciyar ɗin bai da shi, sai a ce to kai azumi. Zai ba da mudun nabi 10, bai da su, sai a ce to kowane mudun nabi ɗaya azumi ɗaya, dole haka kai azumin kwana 10. Duk suwa za su yi wannan? Shine masu hukunci za su yi hukunci. Mun fahimta? To mu dasa aya a nan.
Shine an yasuma an kulli muddin yawman, zai kowane wuni ɗaya zai mai azumin mudu ɗaya, kowane mudu ɗaya zai mai azumi na wuni ɗaya. Mun fahimta? Wal kasril muddi yawman wahidan, yawman kamilan, rabin mudu shi kuma zai mishi azumin wuni guda. Ma'ana an ce zai ba da mudun nabi 2.5, kaga zai yi azumin wuni biyu. To rabin fa ya ka ce zai cika shi saboda ba rabin azumi, da haka sai ya azumin kwana 3 kenan. Mun fahimci wannan? To mu koma baya wajen mai sharhin. Lokaci yayi kuma a daga mana hannu. Malam ya ce wa man asaba ai qatala. Kaga asaba wanda ya samu farauta, ya bugi farauta, bi ma'ana qatala saidan, wanda ya kashe farauta barriyan, wannan saidan abun farautan nan na kan tudu ne, barriyan abun farauta ya zama na kan tudu kenan, banda me, banda na ruwa. In ya farautar naman ruwa ba komi akan shi, amma me ake magana? Dabbar da ke rayuwa akan tudu. Sannan ma'akulul lahami, dabban nan wacce ake cin namanta, aw ghairu ma'kulil lahami, ko ba ma a ci. Dabbar da ya farauta ya buge, wacce ake cin namanta ne kamar barewa ko gada, mun fahimta, ko wacce ba a ci kamar ya bugo kura ko ya kashe zaki, ba kaga ba a ci amma kuma yayi farautar su. Ghairu ma nass alaihi shari, ghairu ma'kulil laham, wacce ba a cin namanta shine wato ghairu ma nass alaihi shari, wacce nassi na shari'a bai zo da hukuncin cewa ana cin wannan dabbar ba, to ya buge ta, to ita ma hukuncin su ɗaya, sai ya biya. Sawa'un kana alqatilu muhriman, wanda ya kashe farautar nan yayi harama da aikin hajji ne ko umra, bi ahadin nusukaini, ya riga ya ɗau harama da aikin hajji ko ya ɗau harama da umra, aw kana bil harami, ko kuma a'a yana dai haramin, yana garin Makka, yayi umrar shi, yana jiran da za a je aikin hajji, yana mai tamattu'i. An wannan zaman da ake ya dan fita shawagi ya ga farauta ya buge a harami, a haramin Makka wanda ba a farauta a wurin. Shine aw kana bil harami walau lam yakun muhriman, yana haramin Makka koda bai kasance yayi harama da aikin hajji ko umra ba, duk ɗaya. Wa sawa'un kana hurran aw abdan, wanda ya farautar nan shin ɗa ne ko bawa, duk hukuncin su ɗaya. Zakaran kana aw unsa, namiji ne ko wata jaruman mata aka samu ta buge kura, mun fahimta, duk hukuncin su ɗaya. Sagiran kana aw kabiran, yaro ne ko babba, yaranka ka kwasa ko tafi umara, daga nan kuma za a yi aikin hajji, kun na cikin harama, yaranka kawai ɗauki bakar danƙo a Makka kawai sai harbi wata farauta, kai baka san ba a yi ba, to ai yaro ne, da duk da yaro ne hukuncin ya hau kanshi, sai ya mai hukunci, sai ya biya. Shine sagiran kana au kabiran, kana alqatlu amdan aw khata. Kisan kai sharhi, kisan da aka yi mafarautar da gangan ne ya farautar ko bisa ga kuskure, ya ɗau dutse zai jeho wata bishiya ya ta faɗa kan wani kare ya mutu, mun fahimta, ko ya faɗa kan wata akuya ko kan wani zomo, aka ce shikenan yayi farauta ya bige wata dabba a harami da kuskure, auni siyanan, ko bisa ga mantuwa ya manta hukuncin, Mubasharatan, kisan nan da yayi na ko farautan nan da yayi gaba da gaba, shi yasa keri ko yasa dutse ko yasa abin harbi yayi, aw tasabbuban, ko sababi ya zama sababin farautar, wani ɗan tarko tarko yayi haka, bai san tarkon zai kama ba, ko bai san dabba za ta faɗa ba, ya zama farauta, sai ya zama sababin an gashi an kama ta. Mun fahimta? Takarrara zalika minhu aw lam yatakarrar, ya maimaita jifan ko farautar ko he da ya tayi kahin ya samu, ko bai maimaita ba, so ɗaya ne faf ya buge, duka hukuncin ɗaya. Duk wannan jerin gwanan da ya jero, to ba canji a cikin hukuncin da za a faɗa. Mun fahimta? Malam ya ce fa alaihi wujuban, wajibi ne a kansa jaza'u mithlu ma qatala minan ni'am, ya biya kwatankwacin abin da ya kashe da me, da dabbobin ni'ima. Wal mithliyatu takunu fi surati wal musawati. Da aka ce mithlu ma qatala minan ni'am, kwatankwacin abin da ya kashe, to wannan misalin zai zanto ne ta fuskar surar dabbas, surar abin da ka kashe din, sai a duba kamanceceniyarta daga cikin dabbobin gida, ko kuma musawa fil qadari, daidai nauyin naman ko girman jikin, sai a duba kwatankwaci, sai a yi hukunci da shi. Shine wal musawatu fil qadari aw al qurbi, ko kuma abin da ya kusa kusa da wannan, in aka duba za a ga sun ɗan yi kusa kusa. Shine malai ba da misali sai ya ce fa'ala man qatala filan, wanda ya kaso giwa. Mun fahimta? To akan shi budnatan, zai ba da raƙuma. Wace irin raƙuma? Khurasaniyatan, raƙumar irin ta Khurasan, ba kowace ba, taguwar Khurasan. Ya take ita? Za ta sanamaini, wacce take da tozo guda biyu. Su raƙuman Khurasan suna da tozo guda biyu, manya-manya ne, ɗirka-ɗirka. Sannan tozon da ake hawa na raƙumin ba ɗaya ba ne, guda biyu ne, ga ɗaya a gaba ga ɗaya a baya. A cikin dabbobin ni'ima na gida ba wanda za a hukunta wanda ya kashe giwa a ce ya samu sai irin wannan raƙumin, ita ce take da girma da tozo da ta kusa-kusa da me, da giwa. Mun fahimta? Wa alaman qatala baqaratan wahashiya, wanda ya kashe saniyar daji, ko saniyar daji ɓauna ya kashe ta, au himaran, ko jakin daji wahashiyan, au zabiyan, au zabiyatan. Zabiya ita ce wata dabba wacce ta yi kama da gazal da barewa, tana da ƙaho guda biyu. Mun fahimta? To idan mutum ya kashe su, to akan shi baƙaratan insaniya zai ba da insiyatan, zai ba da baƙaratan insiyatan, wato saniyar gida. Zai ba da saniya irin tamu ta gida, wanda ya kashe jakin daji ko ya kashe ɓauna ko ya kashe gazal, to idan aka zo sai a mai hukunci da ya ba da saniya. Dan me? Dan ita ce tafi kusa da su a girma da yawan nama. Wa alaman qatala na'amatan, wanda ya kashe jimina fa, to shi kuma zai ba da buduna. Shi wannan wanda ya kashe jimina sai dai ba da raƙumi. Da annaha tuqaribuha fil qadari, dan tayi kusa da jimina din wajen gwargwadon ƙimar jikin da nauyin, wasurati Da kuma fasalin irin surarsu. Dan kaga raƙumi na da tsawon wuya, jimina na da tsawon wuya, raƙumi na da tsawon ƙafafu, jimina ma na da tsawon ƙafafu, tana da jiki, raƙumi ma na da jiki. Dan haka ita ce suka ɗan yi kama, suka ɗan matso kusa kusa. Bil qadari was sura. Wa alaman qatala dab'an, wanda ya kashe kura kuma, aw tha'laban, ko ya kashe dila, aw hamaman, ko ya kashe tantabara, min hamami Makka, daga cikin tantabarun da ke yawo a Makka sai ya harbe ɗaya. Wal haram, wacce take Makka ko take harami. Wa yamamaha, wa yamamuhuma, haka nan tantabarunsu ma na Makka ko na harami. Ita hamama tantabara, yamama ita ma wata tantabara ce mai ashkalo. Mun fahimta? Dukansu tantabaru ne, amma jinsi jinsi ne na tantabara, wannan hamama, wannan yamama. To in mutum ya kashe su na wanda suke shawagi a cikin garin Makka, to waɗannan jerin gwanan su kuma za a yi mishi hukunci da ya ba da shatun, ya ba da akuya. Mun fahimta? Ya ce mu nemi wajen tsayawa ko? To mu tsaya nan ɗin, ma ɗan koma daga baya in mun dawo. Allah ya mana muwafaqa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ba mu ladan shi, ba mu ikon aiki da shi. Wanda ya zama kuskure saboda ƙarancin ilimi da bincike da nazari, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Allah kai mana muwafaqa. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونتوب إليك. صلى الله على النبي الكريم. الحمد لله رب العالمين.